Duk alkawarin da Tinubu ya mana a ƙasar nan, ko ɗaya bai cika ba. Wanda ya mana alkawarin zai rage kashe-kashen kuɗi, ya zo ya siyi jirgin ruwa, ya zo ya siyi jirgin sama, ya zo to tafiye-tafiye ma kawai na shugaban ƙasa a shekara ɗaya yanzu ya kashe sama da biliyan 20 a tafiye-tafiyen ƙasashen waje kawai.
Sanata Dino Melaye, ko mu ce SDM, an jima ba a ji ɗuriyarka ba a fagen siyasa. Wani zai mamaki ina Dino ya shiga.
To na je karatu, na je law school, kuma kin san da ƙasar take, in ba na je na ɓoye kaina ba, akwai ma'asada kar a yi mun Najeriya da a ce na fito na nuna na makaranta ne, ko a je academy, ko kuma a nemi yadda za a yi dai hana ni gama karatu, ba zan zama lawyer ba. Saboda aka ni ma sai na nuna basira na ɓoye kaina. Sai na je na yi law shekara 4, na je kuma law school na yi shekara 1. To sai da na tabbatar an rantsar da ni na zama lawyer, an ba ni takardar gama, na san shine na fito na ce to yanzu tunda an gama karatu, an riga an samu certificate, an zama lawyer, yanzu za a iya lashe takobi. Wannan law da karanta shine fa digiri na na 10. Yanzu ma aka na fara masters in law, kuma ina da second PhD wanda zan yi defending nan da wata 3 insha Allah. Saboda haka ni tun na shekara 3 ban daina karatu ba, kuma ba zan daina ba.
To yanzu gashi ka dawo fagen siyasa.
Kwarai da gaske.
Dangane da kamun ludayin gwamnatin Tinubu, yadda abubuwa suke tafiya a ƙasar.
Sai dai mu ce sun ci amanan mu, ba mu yafe ba. Kuma an mai da ƙasan mu a kai, ai Najeriya yanzu ma babu ita.
Dino, wani zai ce waɗannan kalaman naka ba su yi tsauri ba.
A ba sauri. An yi shekara 2 da kusan rabi da ai ladin da za ta yi kyau tun Asabar ake sani. Kuma wannan gwamnatin sun kai irin yunwan da ake nifa, an kira ni fa shekaran jiya aka ce min akwai wanda tafiya yake kawai saboda yunwa, bai ci abinci ba, ga osa, ya faɗi ya mutu.
Amma a ce wannan gwamnati ce ta sa yunwa, ita ma ta zo ta gada abubuwa da dama.
Ita gadi abubuwa da dama, amma irin lamarin da muke ciki yanzu a ƙasar nan ba mu taɓa ganin irin ta ba. Wallahi ba taɓa ganin irin shi ba. Tunda gwamnatin da ta tafi, gwamnatin Buhari, ba su yi mana adalci ba. Amma duk da aka a lokacin da dala ana siyan ta 600 da wani abu har gwamnatin ya tafi. Lokacin Buhari zan je Lagos in shiga jirgin sama in biya 60,000, 70,000. Yau ana zuwa economy Lagos 100,000, kusan 200,000 wani lokacin ma da kai, in baka siya tiketinka da wuri ba. Lokacin zamanin Buhari buhun shinkafa ta yi kuɗi 70,000, 60,000. Yau shinkafa na sama da 100,000. Gero ba za ka iya siya ba, dawa ba za ka iya siya ba, daddawa ma yanzu, daddawa da kika sani, daddawa dai yanzu wala ba abincin talaka ba ne.
Amma Sanata Dino Melaye, ban sani ba, baka ganin kamar an fara samun sauƙin abubuwa, tunda ita ma gwamnati ta fito ta ce an fara samun sauƙi, kayan abinci ya fara arha?
An fara samun sauƙi, ba ƙarya ba ne, gaskiya ne, amma saukin da aka samu a cikin bila. Cikin bila ne kuma da gidajen ministoci aka samu sauƙi. Amma talaka dai a Ayetoro da inda na fito, talaka a Daura, talaka a Malumfashi, talaka a Ogbomoso, talaka a ƙasashen Inyamurai, wallahi tallahi ba saukin da aka samu.
Dino, anya ku adawa bai rufe maka ido ba?
Ba wannan ba maganan adawa, aike a jarida ce. Ki shiga cikin garin Abuja, ki je Kubau, ki shiga Lugbe, ki je Nyanya, ki je da microphone ɗin ki kira musu interview, ki tambaya, za ki san irin yunwan da ake ci.
To kai yanzu kai baka gamsu da maganar da ake cewa ƙasar nan an fara samun sauƙi ba kenan, abubuwa sun fara.
Ta yaya za a samu sauƙi bayan 'yan adawa, 'yan ƙarya ne suka zo suka yi mana, suke shugabancin ƙasar nan? Ta yaya za a samu sauƙi?
To shi ikirarin da, ko in ce maganar da shugaban
Ba kina da mota ba? Lokacin Buhari nawa kike siyan mai? Lita ɗaya na mai nawa kike siya? Yau nawa kike siya? A ce kuma an samu sauƙi?
Kuma mun ringa aron kuɗi, mun zama yanzu a duniya gaba ɗaya mu ne headquarters ɗin masu aron kuɗi. Kullum ana cikin aron kuɗi, kuma me aka samu? Wannan kuɗaɗen da ake ta ana karɓa ana a karɓa can. A yanzu dan Allah gaya mu me aka yi da su?
Yanzu kai baka gamsu cewa waɗannan matakan da gwamnati take ɗauka nan gaba za a ji daɗi ba kenan, za a samu sauƙi.
Nan gaba za a ji daɗi? Nan gaba dai za a fara mutuwa. Nan gaba za a ji wahala. Wani matakai suka ɗauka? Gwamnatin da ta zo ta yi mana alkawarin cewa za su rage kashe-kashen kuɗi. Tinubu aka ya gaya mana Eagle Square, ya ce mana zai rage kashe-kashen kuɗi. Ya zo kuma ya ƙara cewa aron kuɗin da aka yi a ƙasar nan ya yi yawa, shi ba zai. Yanzu na gaya miki an riga an ari kuɗi dunzuruntu sama da biliyan 21 dala.
Amma ana magana an are su ne saboda a gina ƙasa.
To yanzu ina ginin yake? A ina ake ginin? Me aka samu? Babu anya, babu abinci, babu asibiti, babu motoci, ba transport. To yanzu dan Allah shi talaka yanzu a ƙasar nan yanzu me aka yi mishi?
Idan kai maganan cewa babu hanya, wani zai mamaki, anya Dino yana zuwa gida, tunda ai ga batun gyaran hanya da ake yi da zuwa Lakwaja.
Ai ko shekaran jiya na bi wannan hanyan. Kullum mutum zai bi wannan hanyan, wallahi sai ka yi salati, sai ka yi azumi, ka haɗa kan rayuwanka da Allah. Ko ba armed robber ba, ko ba kidnapper ba, wani galab ɗin ma an ka shiga, wallahi sai ka yi salati. So yanzu ƙasan nan duk alkawarin da Tinubu ya mana a ƙasan nan ko ɗaya bai cika ba. Na ɗaya, ya ce in ya zo ya zama shugaban ƙasar Najeriya, kashe-kashen kuɗin da ake ya yawa, shi zai rage kashe kuɗi kuma zai rage girman gwamnati don a ɗan samu kuɗi a asusun gwamnati. Yana ana rantsar da shi shugaban ƙasa, ya je ya siyi jirgin ruwa, wanda babu wani shugaba a ƙasar nan da ya taɓa sayan jirgin ruwa. Jirgin ruwa ne fa mai air condition, mai ɗaki 10, mai falo shida. Yanzu dan Allah me ya haɗa shugaban ƙasar Najeriya da Najeriya gaba ɗaya, me ya haɗa mu da wani jirgin ruwa? Biliyan, biliyan, biliyan aka sha aka siya. Ya yi wannan bai isa ba. Ya zo kuma ya siyi presidential jet sabuwa gal. Buhari ma ya siya ɗaya ba. To na Buhari yanzu ya zama old model.
Dino, waɗannan zarge-zarge.
Ba zargi ba ne. Kuma tun da aka fara Najeriya gaba ɗaya tun 1960 da muka samu 'yancin mu na ƙasar nan gaba ɗaya, ba a taɓa gwamnatin da yake da yawan mutanen da suke gwamnati kamar na Tinubu ba. Ministoci yanzu a wannan gwamnatin ba a taɓa samun yawan ministoci kamar yadda aka samu a wannan gwamnatin ba. Ba a taɓa samu ba.
Amma idan kana maganan cewa ya siya abubuwa, ai ba shi ba ne shugaban ƙasa na farko da ke siyan irin waɗannan abubuwa ko sauya jirgi da sauransu. Me yasa nashi zai fita da
To yanzu dan Allah jirgi me yasa muna da presidential jet fleet gaba ɗaya, jiragen da suke da shi wallahi sun kai 10. In ma zai siya, me yasa ba za a sai da huɗu ko biyar ba a si ɗaya? Tun lokacin zamanin su Tafawa Balewa, su Azikiwe, duk shugaban ƙasar Najeriya na amfani da Mercedes Benz S-Class. Har zuwa kan Buhari, shi ma Mercedes Benz S-Class ya amfani da shi. Tinubu na zama shugaban ƙasa, ya je siyi Escalade, Cadillac, wanda irin shi Trump ke hawa a America, da ya ninka kuɗin Mercedes S-Class wajen sau shida ko bakwai. Yanzu shi yake hawa. Wallahi, motan da yake hawa kenan. To wanda ya zo gyara, wanda ya mana alkawarin zai rage kashe-kashen kuɗi, ya zo ya siyi jirgin ruwa, ya zo ya siyi jirgin sama, ya zo to tafiye-tafiye ma kawai na shugaban ƙasa a shekara ɗaya yanzu ya kashe sama da biliyan 20 a tafiye-tafiyen ƙasashen waje kawai.
Ai maganan tattalin arziki, Dino, kai ma akwai zargin da ake maka cewa kai ma baka biyan haraji, har ta kai ga an je kotu. Ina ake ciki kan batun?
To wannan maganan haraji, ke ma kin san inda yake ai. Yanzu a zo a ce ni Dino Melaye in zo in biya haraji miliyan 509.
Me yasa ba za ka biya haraji?
A'a, ina biya. Ina biya. Amma a ce in zo in biya miliyan 509, nawa Dangote yake biya? Shi Tinubun a wannan shekara 2 da suka wuce miliyan 3 ya biya.
Buhari na shugaban kasa, miliyan 5 ya biya a shekara. To ni yanzu ban da aiki, ba na gwamnati. Me nake sai da za a ce in biya miliyan 509? Amma yanzu an riga an wuce wannan karin, tunda sun ga kuskuren su.
Kun daidaita.
Zan ce dai sun ga kuskuren su, sun ga kuskuren su. Nawa Mangal ke biya? Femi Otedola nawa yake biya? Adenuga mai Globacom nawa yake biya? Dukkansu da na kira su nan ba mai biyan miliyan 50 personal income tax, babu.
Kwatsam rana ɗaya sai aka ji ka bar PDP, ka sauya sheka, ka ba Atiku Abubakar.
Abin da ya sa ne na yawo da masu rai ne.
Da masu rai.
PDP kuma yanzu gawa ne.
Ya aka yi zama gawa?
Ya zama marigayi, ya zama marigayi. An yi mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki PDP. Sai wata ran kuma ni yawo nake yanzu da masu rai. Saboda haka bayan da za a yi in je kuma, ni ba wani aljani ba ne in je na yawo da iskokai, ba zai yiwu ba. An riga an sai da PDP, kuma wanda suka sai da shi ma sun karbi receipt.
So suka sai da shi bayan ku ne manyan jam'iyya?
A mu ina, mun bar PDP ai. Wallahi sun sai da shi. Sai da haka APC ta si PDP. Yanzu kafin PDP masu yi, yanzu PDP fa in za su yi meeting ko za su yi NWC, sai sun je Villa sun karɓi date.
Me yasa kuke ɗaura zargi kan APC idan abu ne mai sauƙi?
Ai ba PDP kadai ba, APC ta ɓata Labour.
Wannan dai zargi kake.
Ba zargi ba ne, ba zargi nake ba.
Ku me yasa ku ba za ku shiga ku ɓata APC ba?
Wana ai APC da kanta za ta ɓata kanta. Kwanan nan za su yi convention. In suka yi wannan convention din zai wargatse, kuma muna jira ne ya wargatse, wanda suke ba su ji daɗi ba su dawo muna ADC. Muna jira za mu karɓe su. PDP ita ma dama ta riga ta mutu, burial kawai ya rage. Ana yin burial ɗinta a Disamba, sai mu ma duk wanda suka rage sai su dawo muna ADC.
Ce PDP ta mutu ba, tunda a halin da ake ci yanzu PDP na zawarcin gawurtaccen ɗan siyasa wanda ake ganin kamar idan ya dawo cikin ma jam'iyyar zai iya zai
Allah zargi, Allah zargi.
Ba ka ganin za
Ke dai kina son dai kina maganan marigayi wanda ya mutu, wanda kina maganan spirits. Ta ya PDP da wanda ya mutu yanzu ina zai dawo?
Ya karɓi takarar PDP ba ka
Ai ba wanda zai zama maɗan takarar PDP. Wannan satin da ya wuce Damagun ya yi letter nashi daban zuwa INEC. Anyanwu ya nashi letter daban zuwa INEC. Kuma bayan kafin a samu ɗan takara ko kansala ne, sai national chairman da national secretary sai sun yi takarda sun kai INEC. Bayan da za a yi Damagun da shi Anyanwu za su sa hannu a takarda ɗaya, ba zai yiwu ba. Saboda haka PDP ba za su samu ɗan takara ko a kansala bai a samu shugaban ƙasa ba.
Tafiyan ADC kana ganin kamar za ku samu haɗin kai?
Sosai, haɗin kai ma gashi an samu, an riga an samu haɗin kai. Ai duk wanda ke son Najeriya, duk wanda yake son cigaban ƙasar nan, duk wanda yake son amma a dawo mana da tattalin arzikin ƙasar mu, duk wanda yake son a samu zaman lafiya kuma ya samu a samu tsaro a ƙasar nan, dole ya bi ADC.
Yanzu kai kowa ya san kusancinka da Atiku Abubakar. Idan har yau Atiku bai ci primary a ADC ba, duk wanda ya ci zaka mara mai baya?
Mun riga mun haɗa kai, duk wanda ya ci takarar firamare ɗinmu shi za mu bi. Kuma za a yi wannan ne open, transparent, babu wani magudi.
Ba za ka yi takara a 2027 ba kenan?
Ai shi nake miki yanzu nan dai ba zan iya gaya miki ko zan yi takara ko ba zan yi takara ba. Mu dai gina wa fatin mu tukuna.
Kushe yan APC kuma kwanaki an ga wasu bidiyon kama yana ta yawo da yan APC. Me za ka ce akan haka?
To dole mutum yanzu kaman wa'azi ne ai. Yanzu malami yana wa'azi, masu kirki kadai zai tara. Wallahi wa'azi muke musu. Allah ya shirya ku, Allah ya dawo da hankalinku, Allah ya sa ku dawo gida, Allah ya sa ku bar wannan anyan naku, ku dawo titi, ku dawo anya. Wa'azin da muke kuma kullum muna samun karuwa.